Mai sai da albasa kai dan shaye-shaye na da rana don Allah.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 26 na kowane watan Yuni a matsayin ranar yaƙi da sha ko tu'ammali ko safarar miyagun ƙwayoyi. Ranar a bana ta kasance a yau Juma'a, kuma takenta shine ƙalubalen da duniya ke fuskanta a sakamakon safara, sha ko tu'ammali da miyagun ƙwayoyi. Shugaban hukumar ta NDLEA a jihar Ogun, Tijjani Rabe, da kuma uwar gidan gwamnan jihar Ogun, Dapo Abiodun, su suka jagoranci yin tattaki tare da yekuwa domin wayarwa da al'umma kai game da matsalar sha ko tu'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma safararta, inda aka yi ta shela tare da yekuwa cikin harshen Hausa, Yarbanci, Igbo, Turanci da kuma Turancin Pidgin.
Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi reshen jihar Ogun State suke kawo muku wannan faɗakarwa cewa don Allah don Annabi a daina shaye-shaye, sannan a daina sayar da kayan maye. Idan ka san wani ɗan uwanka, ‘yar uwarki, ko ku wanda ke sha ko sai da ƙwaya, ka ba shi shawara, ka ce don Allah don Annabi ya daina. Idan ka san wanda ke shan tramadol, wanda ke kuskura, wanda ke shan farin malam, wanda ke shan shaƙe, ka ba shi shawara, saboda tana da illa ga jikin shi. Sai da albasa, mai sai da albasa, don Allah, mashayi na da rana. Eh? Mashayi, dan shaye-shaye na da rana don Allah? To bai da rana don Allah. Ku ba su shawara, ku ba su shawara cewa su daina.
Yayin da dandazon matasa masu bautar ƙasa suka ƙawata gangamin.
Ọ̀pọ̀lọpọ̀ ló jẹ́ wípé òògùn olóró ti yí wọn lórí. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ ló sì jẹ́ wípé òògùn olóró ti bà wọ́n ní kíndìnrín jẹ́, ó ti bà ọkàn wọn jẹ́, ó ti bà ọpọlọ wọn jẹ́, ó ti bà ẹ̀jẹ̀ wọn jẹ́. Pàápàá jùlọ ti jẹ́ ká fọwọ́sowọ́pọ̀ láti jọ gbógun ti òògùn olóró ní mímu tàbí fífà tàbí títà láwùjọ wa. Ẹ jẹ́ ká mọ àwọn tó ń tà á. Ẹ jẹ́ ká kàn sí àjọ NDLEA kó má bàa yá àwọn ọmọ wa jẹ́. Ẹ jẹ́ ká kàn sí àjọ NDLEA. A ó gbé ìgbésẹ̀.
Hukumar ta yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta NDLEA a jihar Ogun, ƙarƙashin jagorancin kwamandanta na jihar Tijjani Rabe, a tsakanin watan Janairu zuwa Mayun wannan shekara ta kama mutane 306 da suka haɗar da maza 272 da kuma mata 34, kuma ta gurfanar da mutane 64 a gaban kuliya. Ta kuma kama tabar wiwi mai nauyin kilogiram 2,518.16 da kilogiram 86.74 na sinadarin ƙwayar methamphetamine da cocaine da kuma tramadol, tare da ɗaruruwan litar codeine, tare da miyagun ƙwayoyi da ake sarrafa su a nan cikin gida Najeriya da ma wajen ƙasar, irin su scotches da clandestine.
We've succeeded in convicting 159 drug offenders within that period.
Wani gagarumin nasara da hukumar ta yi a jihar Ogun a ƙarƙashin jagorancin Tijjani Rabe shine gano ɗakin gwaje-gwaje tare da ƙirƙirar mugunyar ƙwayar nan, wanda rundunar ta wargaza babban ɗakin gwaje-gwajen na samar da ƙwayar mai suna methamphetamine ko kuma ice, inda kuma ta yi nasarar kama gugun 'yan ƙungiyar da ke samar da wannan mugunyar ƙwayar, waɗanda suka haɗar da 'yan ƙasar Mexico kuma masu masaukinsu 'yan Najeriya. Dukkansu an kama su ne a maɓoyarsu a nan jihar Ogun.
Wata ƙwaya ce wadda shigowa ake da ita Najeriya. To amma ya kasance cewa yanzu bincike da ci gaban da aka fara samu na ƙwarewar ma'aikata, an fara binciko irin wurare na sirri da ake yin ta a nan, kaga babbar barazana ce cewa abin da sai an yi shi a wata ƙasa an ɗauko shi an kawo shi.
A cewar shugaban hukumar ta NDLEA a nan jihar Ogun, Tijjani Rabe, mafi akasarin matsalolin da Najeriya ke fuskanta da suka haɗar da rashin tsaro da ayyukan 'yan ta'adda da suka addabi ƙasar nan sun samo asali ne daga sha, ta'ammali ko safarar miyagun ƙwayoyi. Don haka yaƙi da miyagun ƙwayoyi aiki ne ba na rundunar kaɗai ba, na al'umma baki ɗaya.
Rage ma Ko kuma wayar mu da matasa da al'umma kai.
Kada ku ga na sanya wannan riga ko kuma wannan hula ta hukumar hana sha ko fataucin miyagun ƙwayoyi. Ni ba jami'in hukumar NDLEA ba ne, ni ɗan jarida ne, amma ku sani, yaƙi da sha ko fataucin miyagun ƙwayoyi ba aiki ne na wannan hukuma kaɗai ba, aiki ne na kowa da kowa. Ni da kai mai kallo da kuma sauraro. Wace hanyoyi muke bi don yaƙi da miyagun ƙwayoyi domin ceto al'ummarmu da kuma samun ci gaban ƙasa cikin salama da zaman lafiya?